Jama'a, assalamu alaikum. Wannan kuma tun jiya ne muka samu wannan rahoto. Wannan bandit ya shiga har Abuja. Jiya an samu wasu 'yan bindiga sun kama wani yaro, sun kuma kama yara mata guda 16, sun kwashe su, sun tafi da su dajin da suke ajiyar kayayyakinsu. Sun kwashi waɗannan yara daga gidan Bijimi, mazaɓar Kwaru, ƙaramar hukumar Bwari da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Sun kwashi waɗannan yara kuma sun tafi da su, sun samu nasarar tafiya da su, babu wani abu da ya hana su fita da su. Wannan community school ce aka zo aka kwashi irin waɗannan yara. Kuma muhallin shahid shine yanzu abin da ake nunawa, babu wani guri safe a Najeriya, babu wani guri da yake safe a Najeriya. Idan har za a iya zuwa a riƙa ɗibar yara a cikin makaranta a Abuja, wane gari ne ya kai Abuja tsaro a yanzu? Wane gari ne ya kai Abuja tsaro a yanzu? Ku duba wannan maganar. Shi yasa gwamnonin kudu suka ce sun ɗauki ɗawainiyar ba wa ƙauyukansu da kuma garurukansu da yankinsu kariya da kansu. Ba lallai sai gwamnatin tarayya ta sa musu hannu a cikin wannan kariyar ba. Wannan shine tunani irin na dattawan wancan lokaci. Lokacin da suka ga wani abu sai su yi tunani, manyan sai su zauna su yi tunani, sai su fito da hanyar da za a samu yankin su ya tsira. Haka a 2017, 2018 da wannan masifar ta fara ƙauri, suka yi doka, suka sa wa kansu da kansu ƙa'ida za su samar da rundunoni na kare dajikansu. Suka kafa ƙungiyar Amotekun, wanda a wancan lokaci shugaban ƙasar da yake mulki Buhari ya ƙalubalanci hakan, amma saboda al'ummar yankin, dattawan yankin da gwamnonin yankin suna kallon wannan al'ummar su, haka suka yi biris, suka cije, suka fito suka tabbatar da sun kafa wannan hukuma ko sun kafa wannan ƙungiya. Kuma gwamnoni suna fitar da manya-manyan maƙudan kuɗaɗe da allowance masu nauyi da sabon aiki da manya-manyan bindigu wanda babu su a hannun sojojin Najeriya ma. Amma dai yanzu ga dajikan sun tsira. Kuma zuwa yanzu suna tattauna cewa ma gaba ɗaya tsaron yankin su zai koma hannun gwamnoninsu, yankunan su za su ɗauki nauyin kare garurukansu. Saboda sun fahimci gwamnatin tarayya ita ce mai matsalar. A cikin gwamnatin tarayya ne ake da matsalar. Saboda haka a zuwa yanzu za ku tabbatar da cewa su wane ne suke da tunani, wane gwamnoni ne da wani mutanen arewa ne, wani ɓangare ne suke da tunani akan al'ummarsu. Mu kuma kowane lokaci da an taru za a ce gwamnoni suna taron tsaro akan tattaunawa akan matsalar tsaro a arewa. Sun tattauna, sun tattauna kaza, da wannan taron nasu da taron da Larabawa suke yi lokacin da Isra'ila ke kai hari, za a ce a tare a yi mata taron alatsi ne ko a kaza, duk iri ɗaya ne, taron shan shayi ne. Wata natija ya taɓa haifarwa? Ya haifar da natija irin wacce muke kallon ta yanzu a kudu? Ba sai kun yi wannan taron ba, su ba taro suke yi ba, kawai aiki suke yi. Saboda already suna da dattawan da umarni kawai suke ba su. Mu kuma dattawan namu ba abin da suke sai neman kwangiloli a hannun gwamnonin. Saboda haka dole ne gwamnonin su taka su yadda suke buƙata. Ba sa kallon al'amarin, ba sa kallon yankin, ba sa kallon komai. Wannan shine tashin hankalin da muke ciki. Kuma abubuwa da yawa suna fitowa, za a kasa gane meye damuwar ne. Damuwar tana tare da dattawanmu ne, waɗanda muke kallo kuma suke zama a matsayin iyayenmu, suke magana da yawunmu. Ba sa tashi yin wannan aikin sai lokacin zaɓe ya yi, lokacin za su je su yi cinikinmu. Su siyarwa da wannan, su siyarwa da wannan, su ɓare biyu, wannan ɓarin su ce ga wanda suke so, wannan ɓarin su ce ga wanda suke so. Ga wanda za a yi, ga waye wanda ba za a yi ba. A wannan lokacin ake jin motsinsu. Amma sanda ake rigima tsakanin mutanen kudu, ko an kashe wasu mutanenmu a wani guri, ko an yi kaza a wani guri, ba za ka ji motsinsu ba. Duk lokacin da za a ce a Lagos ana takurawa al'ummarmu, ko a ce maka a Aba ana takurawa al'ummarmu, ko a ce wani rikici ya faru ana takura al'ummarmu, ko wani abu mai kama da wannan, ba za ka ji motsinsu ba. Ba ka da motsi ko ɗaya saboda duk gwamnonin abokansu ne. Ba za ka ji motsinsu ba, ba za ka ji matsayinsu ba. Amma lokacin da za a ce za a yi wani abu a arewa, za a yi wani abu wanda bai dace ba da yankinsu da wancan mutanen, za ka duk dattawan sun yi rubutu sun ce ga abin da suke buƙata, ga matsayinsu, ko kuma su yi aiki a aikace, ba sai sun yi rubutu ba, kawai sai dai a gaba matsala. To ba mu da irin wannan, ba mu da irin wannan. Abubuwa suna ta fitowa, muna tabbatar muku da ba mu da wa'annan, ba mu da wa'annan, ba mu da wa'annan.